Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tashar mai albarka ta Muradin Zuciya TV. A yanzu muna ɗauke da wani littafi, A Sanadin Sanki, wanda marubuciyar mu Aisha A. Muhammad ta wallafa. Wanda ni 'yar Hanifa da nake ƙoƙarin gabatar muku da shi nake sake tunatar da ku akan duk wanda bai danna mana subscribe ba, da ya danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk labarin da zarar mun ɗora. Ku yi mana comment, liking and sharing.
Bismillahirrahmanirrahim. A Sanadin Sanki, kashi na 15. Katse mishi tunani Daddy ya yi ta hanyar riƙo hannun shi ya ce, "Son, wace ce Suhaima? Tell me." Cikin muryar damuwa Sabir ya ce, "Daddy, ba ta so na, ba za ta iya aure na ba ta ce min." "Ƙarya take yi, son, dole ta so ka kuma ta aure ka. Faɗa min ita wace ce, faɗa min ita wace ce za ta kalli tsabar idon ka ce ba ta son ka. Faɗa min wane ne ubanta." Daddy ya ƙarasa faɗin haka rai a ɓace. "Daddy, Suhaima ba kowa ba ce, haka iyayenta ba kowa ba ne. In fact, ita a ƙauye take, rainon ƙauye ce." "What? Son, me kace? Ka san abin da kake faɗa?" Daddy ya faɗi hakan yana tashi tsaye. Tashi Sabir shi ma ya tsaye, babu alamun tsoro ko fargaba ya ce, "Yes Daddy, na san abin da na faɗi kuma ina cikin hayyacina. Ba zai yiwu ba son, ka sake nemo wata, amma sam wannan yarinyar ba ta dace da kai ba. ‘Yar talaka ce kuma ‘yar ƙauye, ba ta da ilimi ko kaɗan, ba zan iya haɗa zuri'a da ita ba. Kai kaɗai Allah ya bani, ba zan iya zuba ido na ga kayan takaici nan ba, don haka ba, sake tunani." Cikin tsantsar ɓacin rai da abin da Daddy ya faɗa masa, ya sa Sabir naushin dressing mirror da ƙafar shi da ƙarfi, wanda sai da ta yi ƙara tsabar faɗawar ƙafar shi da ƙatoton tsabar haɗuwar ƙafar shi da katakon dressing mirror. Wata ƙara mai razanarwa Sabir ya saki, da sauri Daddy ya juyo a razane, da sauri ya ƙarasa wajen Sabir zai riƙe shi. "Don't touch me," ya faɗa cikin wata irin voice. Hankalin Daddy ya tashi sosai, cikin rarrashi ya ce, "Saboda na hana ka auren yarinyar nan za ka nakasa kanka, Sabir?" Idanun shi na tsiyayar da hawaye, kallon shi yake cikin ido kafin ya ce, "Idan ba ku bar ni na aure ta ba, zan iya mutuwa ma, Daddy." A matuƙar razane Daddy yake kallon ɗan nashi cikin wani irin yanayi na tsantsar tashin hankali. Sabir bai ƙara kallon inda Daddy yake ba, ya fara tafiya cikin ɗangashi ɗayan ƙafar nashi wadda ya daki dressing mirror da ita. Yana lumshe ido saboda azaba da ya shiga bathroom, yana shiga ya kunna shower, ya rasa yadda zai yi, sai kawai ya fashe da wani irin kuka yana bubbuga jikin bango da hannun shi. Ga ruwa yana zuba a kan shi da jikin shi. Ya ɗauki lokaci mai tsayi kafin ya fito. Ƙafar shi ta ishe shi da zogi da azaba, ji yake yi tamkar ya cire ta. Da ƙyar ya iya sanya kayan shi, ya kwanta saman sofa, fuskar nan ta yi ja da ita saboda tsabar kuka. A haka wani wahalallen bacci ya yi awon gaba da shi. Azabar da ƙafar shi ya dame shi da ita ne ya sa shi farkawa daga baccin da ba wani jin daɗin shi yake ba. Kallon ƙafar yayi, ya ga ta kumbura sosai tamkar ba ƙafar shi ba. Tsira mata ido kawai yayi yana kallo, yana jin an buɗe ƙofar ɗakin an shigo. "Subhanallahi, son, haka ƙafar ta koma?" Bai kalle shi ba balle ya sa ran zai amsa mishi. Ganin haka ya sa Daddy ɗauko wayar shi ya kirawo mai gyaran ƙafa tare da kiran family doctor ɗinsu. Kafin ya ajiye wayar ya zuba wa Sabir ido yana kallon shi. Ya hana kowa shigowa inda yake, amma dukkansu suna falo a zaune. Mommy da Hajja sun sha kuka sun more. Ya ƙi sanar musu da ainihin abin da Sabir ya faɗa mishi saboda ya san ba ƙaramin ruguntsumi za a sha ba. Suna zaune har mai gyaran ƙafa ya zo. Bayan ya shigo ɗakin sun gaisa da Daddy. Zai taɓa ƙafar Sabir ya janye ta da sauri tare da cewa, "Bana buƙata a duba min." "Haba son, ta ya ga ciwo a jikinka ka ƙi yarda a duba maka? Ka yi haƙuri a duba maka, please." Duk wani rarrashi da lallaɓawa Daddy ya yi wa Sabir, amma ya ƙi yarda. Har doctor ɗin da Daddy ya kirawo ya zo, amma duk Sabir ya ƙi yarda, ga shi ƙafar ta daɗa kumbura. Daddy kasa jure ganin tilon ɗan shi a haka ya yi, don haka ya buɗe baki ya ce, "Ku ɗan ba mu wuri, za mu yi magana da Sabir, please, idan muka gama zan kirawo ku." Tashi suka yi suka fita kafin Daddy ya matso kusa da Sabir ya dafa kafaɗar shi da hannun shi ɗaya. Zame hannun Daddy ya tare da juyowa ya kalli wani ɓarin daban. Ɗan murmushi yake yi Daddy ya yi, wai yau Sabir ɗin shi akan soyayya yake juya mishi baya. Wannan wani irin so yake mata? Bar tunanin ya yi tare da cewa, Look son, at me please. Fuska a haɗe Sabir ya juyo yana kallon Daddy, sai wani haɗa rai yake. Girgiza kai kawai Daddy ya kafin ya ce, "Son, ba zan iya jure ganin ka cikin wannan yanayi ba. Na amince ka auri wannan yarinyar, sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Ta ce maka ba ta son ka, ya za a yi?" Tuni fuskar Sabir ta faɗaɗa da wani irin fara'a na tsantsar farin ciki saboda jin abin da Daddy shi ya ce. Rungume shi ya yi cikin dariya mai hawaye ya ce, "Thanks you, Daddy na. Na san kai mai ƙaunar farin ciki na ne, duk abin da nake so kana ƙoƙarin yi min. Sannan zan tafi inda Suhaima take na yi rayuwa irin tasu don na sami soyayyarta. A sanadin son Suhaima zan iya jure duk wata wahala, Daddy, in dai zan same ta." Kallon shi Daddy yake yi kawai cikin ɗumbin mamaki abin da Sabir yake faɗi. Ajiyar numfashi ya kafin ya ce, "Son, kana nufin ƙauyen zaka koma da rayuwa, ka ci irin abincinsu, ruwansu, ka kwana irin ɗakinsu?" "Yes Daddy, zan iya in dai zan samu Suhaima." Ɓata fuska Daddy ya yi tare da cewa, "Ina ina ina son, ba zai yiwu ba. Ka je dai ka taho da su ita da family ɗin ta. Zan ba su gida da kuɗi sosai, sannan na ba wa mahaifinta aiki, amma ka je ƙauyen kana matsayin jikan masu soyuwa cikin family ɗin ɗan Fillo, ka je ka zauna a ƙauye, haba son." Ɗan yatsuna fuska ya tamkar zai fashe da kuka ya ce, "Ni dai zan iya, Daddy. Idan na je zan yi musu maganar dawowa nan da abin da za ka yi musu, na san za su biyo ni." Girgiza kai Daddy ya fara alamar bai yarda ba. Ai kuwa Sabi ya taɓa fuska irin na shagwaɓaɓɓen yaron nan zai fashe da kuka. Da sauri Daddy ya rungume shi yana bubbuga bayan shi ya ce, "No son, don't cry please. Na amince, Allah ya baka nasarar sace zuciyarta kamar yadda ka sace mana zuciya, lover boy." Wani sanyin daɗi ne ya kwaranya cikin zuciyar Sabir kafin ya saki wani murmushi cikin zuciyar shi yana cewa, "Ganin nan tafe zuwa gare ki, Suhaima." Rungume Daddy ya cikin farin ciki ya ce, "Thank you so much, Daddy, I'm proud of you." Bubbuga bayan shi Daddy ya kafin ya ce, "Don't worry son, farin cikin ka shine nawa, all the best." "Ƙarya kake Sabir, dama akan 'yar talaka 'yar ƙauye kake wannan haukan, duk ka ɗaga mana hankali. Da na san saboda haka kai wannan abun, da wallahi ba zan zo wajenka balle har na zubar maka da hawayen tausayi ba." Gaba ɗaya suka juyo a matuƙar razane, daga Daddy har Sabir ɗin. Haɗa ido suka yi da Momi tana tsaye sai faman sauke numfashi take, fuskar nan ko alamun fara'a babu. "Ni ma ina goyon bayanta, ba zan taɓa zuba ido ya auro mana 'yar matsiyata ba. Dama akan haka kake wannan hauka, to ko za ka mutu ba za mu taɓa yarda ba. Amma Sabir, ka bani kunya da mamaki, kai ma Hussein ka ban kunya da ka amince da buƙatar shi," cewar Hajjo cikin tsananin ɓacin rai. Alhaji Ahmad ɗan Fillo kuwa ya kasa magana ma saboda tsantsar ɓacin rai, har wani rawa fuskar shi take yi lol. Saboda ɓacin rai maganar ma ya kasa yi. Haɗa fuska Sabir ya yi alamar ba wasa, ya miƙe tsaye yana dangishi ya ƙarasa wajen Hajja ya ce, "Hajja, kada ki ƙara kiran Suhaima da 'yar matsiyata, ni Suhaima nake so, ba ruwana da kuɗin su, don haka sai na aure ta, babu wanda ya isa ya hana ni." Tas Sabir ya ji saukar zazzafan mari a saman kuncin shi, wanda tun da Momi ta haifo shi ba a taɓa yi mishi irin marin ba. Marin ba ƙaramin shigar shi yayi ba, don sai da gefen bakin shi ya fashe kaɗan jini ya fito. Dafa kumatun shi yayi cikin mamaki, ya ɗago kanshi ya kalli wanda ya mare shi. Ba kowa ba ne sai Alhaji Ahmad ɗan Fillo. Sai huci yake zubawa kamar wanda ya haɗiyi kunama, har da haɗa gumi tamkar babu AC da fanka a bedroom ɗin, yayin da Daddy, Momi da Hajja suka kusan suman tsaye tsabar kiɗima da abin da aka yi wa Sabir. Yana dafa da kumatun shi yana kallon Alhaji Ahmad ɗan Fillo kuwa ya lumshe idon shi, sai gani suka yi yayi baya luwu zai faɗi ƙasa. Cikin zafin nama Alhaji Ahmad da Daddy suka taro shi ya faɗa jikinsu. Daddy jiki na rawa ya ɗauko wayar shi ya kirawo doctor. Hajja da Momi kuwa kuka suke sanya yi tare da zubewa ƙasa da inda Sabir yake su ma suna, "Sabir, ka tashi please." Daddy ne ya ɗauke shi ya ɗora kan bed da taimakon doctor ya shigo don Alhaji Ahmad ya zube a ƙasa. Ya yi zaman 'yan bori, hannun shi yake bi da kallo wanda ya mari Sabir da shi, tamkar wani soko haka yake kallon hannun. Wai shi yau ya mari Sabir, mafi soyuwa cikin zuciya a gaba ɗaya cikin jikokin shi. Anya shi ne kuwa da hankalin shi ya aikata wannan abu?
Ko dai mafarki yake yi? Ba gaskiya bane ba, kamar wani mutum mutumi haka ya koma ya rasa me zai yi ma. Daddy da ƙyar ya lallaɓa su Momi da Hajja suka fito don a ba wa doctor damar duba Sabir. Haka Daddy ya zo ya janye Alhaji da ƙyar suka fito tare da jan ƙofar bedroom ɗin. Likita yana cikin duba Sabir ya ga ya buɗe idon shi tare da tashi ya zauna. Cikin mamaki doctor ya kalle shi. Kamo hannun likitan Sabir ya sannan ya ce, "Doctor, ina son abin da zan faɗa maka yanzu ka sanar da iyayena, ba na son a samu matsala fa." Gyaɗa kai likita ya yi kafin ya ce, "Ok, ba za a samu matsala ba insha Allah." A hankali Sabir ya matso kusa da likitan kafin ya fara yi mishi magana cikin ƙasa-ƙasa da murya. Bayan ya gama yi mishi maganar ne ya koma ya kwanta tare da lumshe idon shi. Suna zaune jigum-jigum a falo, kowannensu ya rabka tagumi suna tunanin ba mai yin magana a tsakaninsu. Ƙarar buɗe door suka ji, da sauri suka miƙe tsaye tare da nufar doctor. Da sauri kowannensu ya jefo mishi tambayar ya jikin Sabir. Ɗan share zufa likita ya yi, ya yi shiru bai yi magana ba. Cakumar wuyan shi Alhaji Ahmad ya tare da cewa, "Kai wanne irin wawa ne? Muna maka magana ya jikin Sabir, zaka zuba mana ido kana kallon mu kamar ka samu TV." Ba ƙaramin shaƙa likita ya sha ba, da ƙyar Daddy ya cire hannun Alhaji Ahmad daga wuyan shi kafin ya ce, "Abba, mu bi a hankali please." Zama suka yi saman sama sannan likita ya shafa wuyan shi tare da jujjuya shi ya ce, "A binciken da na yi, damuwa ce ta yi wa Sabir yawa sosai, wanda a yanzu yana ɗauke da hawan jini. Idan kuka ci gaba da matsanta mishi da ɓacin rai ko kuma ku mishi abin da baya so, idan ran shi ya ɓace zuciyarsa za ta iya bugawa na lokaci ɗaya, don haka ku kiyaye." "Ƙarya kake yi, zuciyar Sabir ba za ta taɓa bugawa ba," cewar Alhaji Ahmad cikin tsawa, gaba ɗaya hankalin shi a tashe yake. "A ci gaba da kwantar mishi da hankali, a bashi abin da yake so. Zan je na kawo maganin da zai sha yanzu." Babu wanda ya kula shi, haka ya zame ya tafi. Sannan suka shiga cikin ɗakin inda Sabir yake kwance. Dan Alhaji Ahmad ya zauna kusa da shi tare da riƙo hannun Sabir yana mai nadamar abin da ya mishi. A lokacin Daddy ya kirawo mai gyaran ƙafa ya fara gyara wa Sabir ƙafar shi. Kuka sosai Sabir ya sha shi a lokacin, haka Hajja da Momi tare da Alhaji Ahmad sun zubar mishi da hawaye tausayi. Daddy ne kawai yayi dauriya ya riƙe Sabir har aka gama gyara mishi ƙafar. Daga ƙarshe wani wahalallen bacci ya sake ɗauke shi, sai sauke ajiyar zuciya yake. Sai after mangariba Sabir ya tashi daga wahalallen baccin da ya ɗauke shi. Lokacin da ya tashi zogin ƙafar ya ragu babu laifi, nan ya yunƙura ya tashi bedroom ya shiga. Alwala ya fito yana ɗingishi, haka ya gabatar da sallar la'asar da ta tsare mishi tare da mangariba. Bayan ya idar ya zauna yin addu'o'in neman zaɓin Allah akan neman auren Suhaima. Da haka har aka kirawo sallar isha'i ya gabatar. Bayan ya idar ne ya tashi ya shiga bedroom wanka yayi bathroom. Ya wanka yayi da ruwa mai ɗumi kafin ya fito ya shirya cikin sleeping dress. Ko ma yayi ya kwanta a rigingine ya faɗa kogin tunani a yanda zai tunkari ƙauyen su Suhaima don neman soyayyarta. Yana cikin haka 'yan uwan shi da ƙannen Daddy da kuma matansu suka shigo duba Sabir. Da ƙyar ya iya ƙaƙalo yaƙen dole ya sanya saman fuskar shi yana amsa musu sannun da suke mishi. Kowanne fuskar shi da tausayin Sabir ganin yadda ƙafar shi ta sumbuɗe. Sai wurin 9 na dare suka bar bedroom ɗin nashi, wanda har zuwa lokacin baka ga momin shi ba da Hajja. Bayan fitar su babu daɗewa Daddy ya shigo bedroom ɗin, bayan shi kuma 'yar aikin Momi ce da babban plate a hannunta. Saman shi cike da kayan ajiyewa ta yi saman ƙaramin tebul ɗin ɗakin, sannan ta yi wa Sabir sannu da jiki. Ko amsawa bai yi ba ta fita, don shi ba wannan ne a gaban shi ba. "Son, ya kake jin jikin naka?" Ɗan yatsuna fuska yayi kafin ya ce, "Daddy, na samu sauƙi." Ɗan ajiyar zuciya Daddy ya saki tare da cewa, "Alhamdulillah son, na ji daɗin abin da ka ce. Oya, zo ka ci abinci, na san rabonka da abinci tun breakfast da kai." Girgiza kai Sabir ya tare da cewa, "Na ƙoshi, Daddy." Ɗan zaro ido ya tare da cewa, "What, son, kana son illata kanka ne?" Sai kuma ya sassauta murya cikin sigar rarrashi ya ce, "Haba son, tunda na amince da buƙatar ka ya kamata ka ci wani abin. Zan jure duk wata matsala da zan fuskanta wurinka Abba, Hajja da kuma mominka, duk farin cikinka." Kallon Daddy yayi sai ya ga kamar ya faɗa a fuskar shi. Wani tausayin Daddy ne ya kama Sabir har yana ƙoƙarin fitar da ƙwalla duk don farin cikin shi. Daddy ya zama haka.
Ya san yadda bai ci wani abincin kirki ba yinin yau, haka shi ma ya zauna. Tashi tsaye Sabir ya yi ƙoƙarin yi, da sauri Daddy ya taimaka mishi ya tashi tsaye zuwa zaman kujera, wanda kujeru biyu ne kacal daga gefen tsakiyarsu, kuma tebul ne mai sai nan Daddy ya zaunar da Sabir a ɗaya daga cikin kujerun. Sannan shi ma ya zauna a baki ya fara baiwa Sabir abincin, haka shi ma Sabir yake bawa Daddy a baki. Bayan sun kammala ci ne Daddy ya lallaɓa Sabir ya sha maganin shi, don sam baya ƙaunar shan magani. Ƙofar bedroom ɗin aka buɗe aka shigo. Kallo ɗaya Sabir ya mata ya ɗauke kanshi, gaban shi yana faɗuwa. Mom dai ta shigo fuskar ta a haɗe babu alamar fara'a. Ba ta yi wa kowa magana ba ta wuce bathroom, babu daɗewa ta fito hannunta riƙe da wani ɗan madaidaicin bowl. Ruwan ɗumi ne a ciki, shi sai wani small bowl shi ma a hannunta. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni ya Hanifa nake cewa mu lafiya.